Tsohon ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Sami Khedira ya zama mataimakin koci Jose Mourinho. Khedira zo kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga watan Yuli a matsayin sabon mataimakin koci a tawagar da Jose Mourinho zai jagoranta. An kammala yarjejeniyar, inda Mourinho ya tuntuɓi Khedira kai tsaye kuma ya amince da tayin ba tare da wata wata ba. Bayan ya shafe shekaru yana haskakawa a Bernabeu a matsayin ɗan wasa, yanzu ya dawo domin taimakawa jagorantar ƙungiyar daga bakin fili. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta cimma yarjejeniya domin naɗa Ruben Amorim a matsayin sabon babban kocin ƙungiyar. An cimma yarjejeniya ta baka da baka kan kwantiragin da zai kashe har zuwa watan Yunin shekarar 2028 tare da zaɓin ƙarin shekara guda. Amorim ya amince da duk wasu sharuɗa. Kocin ɗan ƙasar Portugal zai dawo bakin aiki bayan barinsa Manchester United a watan Janairu, inda yanzu yake shirin fara sabon babi na aikinsa a Serie A. Ɗan wasa Marc Cucurella ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan bayan na tawagar ƙasar Spain zai sanya hannu kan kwantaragi da ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa watan Yunin shekarar 2032, wadda ke nufin zai shafe shekaru 6 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta cimma yarjejeniya kan sayan tauraron ɗan wasan Morocco Ismail Saibari bayan rahotanni na musamman da ya bayyana a makonni 2 da suka gabata. Yanzu Bayern ta cimma cikakkiyar yarjejeniya da PSV Eindhoven kan kuɗi da ya kai euro miliyan 52 domin ɗaukar Ismail Saibari. Ana sa ran Saibari zai gwajin lafiya a Amurka kafin daga bisani a tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan Bayern. Dan wasan gaba na tawagar ƙasar Brazil Raphinha na nazarin makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona bayan zuwan Anthony Gordon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Raphinha yana damuwa da rawar da zai taka a kakar wasa ta 2026 zuwa 2027, musamman ganin cewa Anthony Gordon zai zama babban abokin hamayya a gefen hagu na harin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. A gefe guda kuma, ƙungiyoyin Saudiya Al Hilal da kuma Al Nassr har yanzu suna sha'awar ɗan wasan, kamar yadda rahoton El Nacional ya bayyana. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara tattaunawa da wakilin ɗan wasan baya na gefen hagu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt Nathaniel Brown. Dan wasan na Jamus mai shekara 22 yana sha'awar komawa gasar Premier da taka leda, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern har yanzu na kan gaba wajen neman sanya hannun ɗan wasan.